Assalamu alaikum masu kallon Afirka TV 3, barkanku da ka sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Rayuwata. Shirin Rayuwata shiri ne da kan gayyato mahukunta da malamai da wanda suke ba wa al'umma gudunmawa daban-daban ta ɓangaren rayuwa domin su ba da tarihin rayuwarsu da bakinsu. Bakonmu na yau dai ci gaba ne da hira da Profesa Aliyu Dawud. Profesa, muna maka barka da sake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Profesa, a shirin da ya gabata ka mana bayani game da zuwanka ƙasar Masar, inda ka yo digiri na biyu, ka dawo ka koma aji, kuma ka yi wa ɗalibanka, kar ci gaba da yi musu bisharar da ka saba yi musu ta cewa kowa zai yi nasara sai fa wanda ya ƙi. To a nan muka tsaya, ban san ƙarin bayani da za ka yi mana akan dawowarka daga Masar ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ne mu gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa irin ta yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, tafiya ta yi tafiya. Bayan yin aiki na shekara 2 ko 3 a Jami'ar Bayero, aka ban dama na tafi Misira neman digiri na biyu. Na je Jami'atul Amurkiya, Jami'atul Amurkiya bil Kahira, American University in Cairo, na ma shekara 2 da neman digiri na biyu. To alhamdulillah, irin darasan da muka koya a can sai ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwar yadda za mu zo mu rungumi matasa, kannanmu da 'ya'yanmu don harkar koyarwa, cewa ga wani usulubi da na samo daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a cewa duk wani mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wani da ke cikin al'ummarsa, in Allah da dan aljanna ne shi. Duk wani mabiyinsa, kullu ummati yadkhuluna janna illa man aba, sai wanda yake. Sahabbai masu kan suka yi maki, ya Rasulullah, wa man ya aba?
Ce aljanna ga ta ana ta nema kuma mutum ya ƙi.
Aljanna na faɗi tashi, musamman in Ramadan ya zo ana ta abin nan, buga can buga nan, ana neman mutum ya dace, ko 10 ta farko ko 10 ta tsakiya ko 10 ta ƙarshe, sai ya samu shiga cikin wanda Allah zai gafarta, ya samu shiga aljanna. Kuma manzo Allah gashi ya magana ƙarara cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, duk al'umma ta gaba ɗaya za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, man ya aba, wa zai shiga aljanna ya Rasulullah? Suka ce, ya ce man adani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda ya bi ni, ya bi sunnata, ya ma shiga aljanna an gama. Wanda kuma ki bin sunnata ya fanɗare, ya yi tawaye, to shi kan shi yake shiga aljanna da kansa. Ba wani yana shi yake shiga aljanna da kansa, za mu tafi wuta. To saboda haka sai na ce to ni ma in Allah da wannan usulubin yana daɗi na shugabanci. Ni ma matsayina na shugaba cikin aji na zan iya ba ɗalibai na wata dama saki jiki su wataya, hankalin su ya kwanta, su yi karatu cikin nutsuwa, cewa duk wanda ya rijistar course ina, in Allah da ya ci an gama. Ya ci an gama in dai kai rijista course ɗina, kowane daga cikin course ɗina tun daga aji 2 har zuwa magister, masters, in dai kai rijistar course ɗina ka ma ci an gama. Yi ƙoƙari kawai ka samu wasu ado, wasu fulawoyi da zaka makalkala wa cin da kai. Amma don ordinary pass, in Allah da ka samu pass, sai in kaki. Idan mutum ya ki, clearly zai faɗi, kuma ana faɗuwar, wallahi ana faɗuwa course ɗina, wasu wawaye wanda suna faɗuwa, wasu masu shiririta, ko kuma wanda Allah ya kaddare shi, wanda ya jarabe shi da wani ibtila'i. To wannan kuma ba da aka iya, kamar wanda ya faɗa wancan makon cewa idan Allah ya jarraba wansa da wani ibtila'i ba da iya, kuma class a ajin ma kan faɗa cewa idan ka mutum ya faɗi, to wannan ba shakka kaddara ce daga Ubangiji, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ba da na iya da shi, Allah ubangijinsa ne mai rahama, har rahamarsa ya nufi ya faɗi, saboda haka ya faɗi, ko kuma sakarcinsa. Sakare ma zai iya faɗuwa clearly da sakarcinsa, har da wato sassauci na in baya shiga aji na ya faɗi an gama. Dan ina da wani usulubi wadda tun da na fara koyarwa 1979 haka nake yi har na bar aiki 2019, a shekara 40. Duk wanda shiga ajina sai ya san ya shiga ajina, sai ya rubuta sunansa, ya yi signing. Ni kuma ina kula da siginatocin ɗalibai na. Idan kowa ya zai rubuta sunansa ya yi signing, zan tafi gida na kalla siginocin kowa. Mako mai zuwa sai na in mutum bai mai ba irin wani sigina ba, signature ba, to zan yi minus 5.
Ka gane cewa wani
A cikin maki 20 da zan bayar, zan ɗebe maki 5.
Saboda signature, sa hannunsa na wancan makon bai daidai da wannan makon ba, ta yi wani abokinsa ne masa, ba shi yayi ba. Saboda haka minus zan yi ɗaya mai maki 5 a cikin 20 da zan ba shi ƙarshen ina attendance.
Na attendance ya
To saboda haka duk ɗalibai na ba sa so su makara ko sa wani musu sa musu hannu, saboda sun san cewa zan gane, in kuma na gane ga natija, ga abin da zai biyo baya.
Gaskiya ne.
To wannan sai sa ɗalibai na duk suka saka jiki cewa in Allah da ba za mu a faɗin ba, in Allah da za a cin.
Gaskiya. To Allah ya sa da
To saboda haka wannan shine tun daga dai 79, 1979 har zuwa 2019, shekara 40 ɗin nan haka nake dai ta tafiya da ɗalibai na.
To, Professor, American University ɗin da ka yi a Cairo, ban san wane abubuwa ne suka ka tasirantu da su sosai lokacin kana karatu, musamman ka ce ka koyo ɗabi'a ta kyautata wa ɗalibai daga can. To ban san irin malaman da ka tasirantu da su a can wanda masu kallo za su so su ji wayanda suka ba da wannan gudunmawa ƙwarai da gaske.
To babu shakka Jami'atul Amurkiya ta Alkahira ko kuma American University in Cairo jami'a ce ta America. 100% ta America ce. Illa dai kan gina ta cikin Cairo tun 1900 da wajen 50 da wani abu. Ta daɗe ƙwarai da gaske, ta fi
Gaskiya wajen shekara kusan 70.
shekara 70 a cikin Alkahira. Saboda haka ta zama 'yar gida. Amma duk da cewa ta zama 'yar gida, fiye da kashi 75 cikin malamanta Amerikawa ne. Saboda haka wani ɓangarori kamar namu na Islamic Studies da Arabic, to nan ba shakka dole ba da suka iya.
Dole a bawa 'yan gurin.
Dole sakar Larabawa na Misira wannan ɓangaren nasu ne, ba ko kuma wasu da suke ƙasashen Khalij, ƙasashen daulolin Larabawa da suke ba daga America ba, ba da suka iya. To waɗannan abubuwa ni wannan ɓangare ne na ga wato wani malamin da ya shiga cikin raina, na ji daɗin koyarwarsa. Na ji daɗin na kuma koyi wasu abubuwa daga usulubin ta koyarwarsa, shine Professor wato Ibrahim. Professor Ibrahim wani professor ne na social sciences. Ni Islamic studies na yi.
Na'am.
Amma saboda tarbiyya irin ta Jami'atul Islami, Jami'atul Amurkiya bil Kahira, sai suka ballo wani ɓangare na darussan sociology of education ko kuma sociology na Khalij, al'ummar Khalij gaba ɗaya, sai ka yi karatun wannan.
Aka haɗa su aka. Na'am.
Kamar wani compulsory ne, kamar wani course ne, kamar wani course ne wanda yake wajibi ne dole duk mai majalisar sai ya yi shi.
Duk me za ka karanta sai ka yi.
Sai ya yi shi. To wannan gaskiya Professor Tajuddin Ibrahim, yana jin sunansa kenan. Ya yi tasiri ƙwarai da gaske kan rayuwata saboda usulubinsa na koyarwa da sakin fuska. Don sakin fuska wani al'amari ne mai daɗi tsakanin hulɗa ɗan adam. Ya ka ce shimfiɗa fuska ta ma fita tabarma.
Gaskiya ne.
To shi Professor Ibrahim wato yana da wannan daɗin zama da mutane. Saboda haka kwas ɗaya kawai koyar da ni a cikin shekara 2 na majistar. Amma wato tasirin da ya cikin rayuwata yana da yawan gaske saboda abin ɗabi'arsa da kuma mu'amalarsa da mutane. Wannan sai ya sa na ji daɗin kwas ɗinsa har mu gama da shi. Har ma na gama karatun ma ina jin daɗin wato tunowa da zama da na Alkahira da kuma musamman Jami'atul Amurkiya. Na ganin cewa wato irin wannan ɗabi'a ce wadda take irin ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya zama na mai kyan wato mai sakin fuska ga kowa da kowa. Malaminka ne amma sai ka ji kamar cewa wani abokinka ne.
Jawo ka a jiki.
Kamar wani aboki ne wallahi. Gashi kuma yana da shekaru, ba yaro ba ne, ba matashi ba ne. Saboda haka wato wannan sai sa na tasirantu da abubuwan cewa idan muddin Allah ya kai ni gida, duk ɗalibai na wallahi za su ji daɗin Allah da za su ji daɗin mu'amala da ni, cewa ba wani fir'auna ne ya zo ba, ba wani mai barazana ne ya zo da zai zo da barazana cewa duk kun faɗi, duk za ku faɗi, duk ba ku iya komai ba. A wani ɗan uwa ne mai ƙoƙarin tallafa musu kamar da shi ya ci nasara a rayuwa, su ma su ci nasara a rayuwa.
Gaskiya ne.
To irin waɗannan gaskiya abubuwa to na ji daɗin su a zamana na Alkahira, kuma alhamdulillah musamman wannan bawan Allah,
Na'am.
Professor Ibrahim Na'ibi, ina tsammanin Na'ibi, har da saka name sai yana ɗan wahalar da ni, amma shi dai ne a particularly na ji daɗin al'amari da shi.
Na'am.
Sauran duk Amerikawa ne, illa kuma akwai dattijo na Arabic wanda koyar da mu Arabic, shi ma Dr. Ahmed Gurab, Dr. Ahmed ba Gurab ba Gurab, wani malamin ne tun na Jami'ar Bayero Kano. Gunaim GG ɗin ne, duk mutanen Misira ne. Wannan Ahmed Gurab namu na biyu ke, wannan kuma Ahmed Gunaim na Jami'atul Amurkiya, shi kuma shine koyar da mu Larabci. To shi ma gaskiya na ji daɗin tafiya da shi, dattijo ne, yana da usulubi mai daɗi, yana da wato rungumar matasa tamkar 'ya'yansa, tamkar 'ya'yansa shi ma wallahi. Misrawa suna da daɗin al'amari, wasu sun su da yawa, musamman wanda suke da ɗan tasiri na Ikhwanul Muslimun. Dan ni da na je na saki jikina na ta mu'amala, musamman kullum na masallacin Sheikh Abdulhamid Kishk, Allah ji kansa, Allah rahamshe shi. Dan ina jin daɗin mu'amala da 'yan Jama'atul Islami, Jama'atul Islami na Misra, saboda usulubinsu na san addinin Musulunci da shajja mutane wato su shiga harkar da'awa. Wato na ji daɗin zama kuma da yake Jami'atul Amurkiya jami'a ce wadda take mai sakin fuska, typical American university, typical American system, babu wani ƙuntatawa. In ka ga dama ka bi American system, ka ga dama ka je ka bi kowane irin tsari kake so a rayuwa. Kamar mu da muke sha'awar musulunci, musulunci kawai a 100%.
Ba za a yi ma Akan
Wallahi. Wallahi za ka yi mamaki wallahi. Jami'atul Amurkiya jami'a ce 100% su suke biya 100%, ta ce fiye da shekara 70. Amma in ka je ba sa kyamar ka, suka kana da kishin addinin Musulunci, wai su cewa kai wannan ba abokin tafiya ba ne. Wallahi ni ban taɓa ganin wani wanda ya tuno da cewa wai yana ɗan kyamata cewa saboda kullum na shiga irin wannan. Yadda Alƙahira a Jami'atul Amurkiya, kowa ya je sai ga ya koma coat da ta taye da wani jeans da hauka da wani da jeans wai saje da nace ni ba ruwana, ni na zo dattijo ne, na zo dan arewa ne, na zo musulmi ne, na zo haka irin wannan shigar nake har na kare shekara ta 2, kullum irin wannan kayan, irin wannan kuma exactly irin wannan yadin wallahi tun 1982 irin wannan yadin dai daga mai sauƙin manage, mai sauƙin saye, mai sauƙin ɗinkawa, mai sauƙin abin nan. Haka ne rayuwa ta shekara 2, kuma ba wanda ta uzura mu ta nuna min cewa me yasa kai kake zama kullum daban ne. Tun yara suna ganin kamar cewa ni wani wawa ne, har suka fara ganin kuma sai wasu suna sai suka fara ƙoƙarin koyo
su ma su ga cewa
cewa ai wannan ɗan kishin ƙasa.
Bahaushe ya ce kayan aro baya rufe katara.
Wannan yana kishin ƙasa. Komai aka yi ma'aikacin embassy ne. Wai kai ma'aikacin embassy ɗin Najeriya ne a kayan Najeriya? Ni ba ma'aikacin embassy ba ne, ni dan almajiri ne a Jami'atul Amurkiya, kuma karatu na zai ni masters degree, ba ordinary first degree ba ne. Balle a ce za a yi wasa da hankali na masters degree ma na degree na farko a ƙasar mu, yanzu na zo yin na biyu ne. Saboda haka ni ba yaro ba ne, ni ba matashi ba ne, ba wasa ne kawo ni ba. Shiga ta haka nake tun a gida, haka nake kuma har na gama karatu na shekara 2, irin shiga ta kenan a Alƙahira, ko akan titi, ko a cikin jami'a, ko a ina ne. Saboda haka wannan ya sa mutane in su ga na dawo na zo zan shiga jami'a, sai kowa ya kallo naki, kai Jami'atul Amurkiya da irin wannan kayan, ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Duk kowa ya zo da jeans ne da shirt da coat da mene da kaza kaza, amma ga wani kuma ɗan Najeriya kullum kayansa irin Najeriya ma irin ta arewa. Ba wani kauce kauce, ba wani ɓoye ɓoye, ba wani kaza kaza. To wannan gaskiya sa na ji daɗin rayuwa ta sakin jiki. Har yaro na nakan ɗauke shi da yana ɗan ƙarami lokacin, yanzu shi ma yana doctora, malami na Jami'ar Bayero yanzu shi ma. Nakan ɗauke mu shiga har cikin jami'a da shi da irin kaya irin wannan shi ma. Har yara su ta ɗaukan hoton su, ta ɗaukan hoton mu. Ga mutane, ga 'yan ƙauye daga Najeriya sun zo, shi da fararen kaya, ɗan ma da fararen kaya, ba shirt, ba jeans, ba coat, ba kaza kaza, ba abin da dame ni. Su ta dariya tun suna dariya har suka haƙura suka daina, sai kuma suna sha'awar kuma irin shigar da nake yi wallahi.
To, Profesa, kafin mu ci gaba da ji wannan labarin, bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da shirin Rayuwata. Ku biyo mu bayan hutun rabin lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.